Wannan gagarumin farmaki da ta kaddamar a yankin na Tera ba. Wasu daga cikin mazauna yankin sun tabbatar da cewa tun a ƙarshen makon da ya gabata ne rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta baza ɗaruruwan sojoji a ƙasa a yankin, inda a bisa dafarwar jiragen sama na yaƙi da ma marasa matuƙa suke farautar mayaƙan 'yan ta'addan na yankin na Tera, yankin da a baya-bayan nan suke zafafa hare-hare, suna kashe fararen hula tare da kwashe masa dabbobi da suke sayarwa a kasuwannin yankin, wanda sannan a hankali suke neman kafa doka da oda a cikinsa. Wani malamin makaranta mazaunin yankin na Tera, wanda ya buƙaci mu saka sunansa a bisa dalilai na tsaro, ya bayyana mana halin da ake ciki a yankin.
Sami sun kawo operation nasu cikin dajin Fone Kotago zuwa Tatako zuwa Kokoro har Goruwa, duk sojawa ne suna ta hada da 'yan ta'adda. Wallahi cikin kasuwa abun sun kashe ma ko mai san mulkin ba, abun sun ka ƙone ma ba a san iyakansu ba.
Ko da shike cewa a hukumance babu wasu alƙalumma na adadin 'yan ta'addar da suka halaka a cikin wannan gumurzu, Malam Amada Haruna Maiga, shugaban ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin al'ummar Tillabéri, ya ce labarin da ke iso musu sojojin na samun gagarin nasara, amma kuma akwai buƙatar ƙara haɗin kai da mutan gari.
Labarin da muka samu, terrorist ta wajen 100 da aka halaka da motunansu, kuma za mu ce wannan farin ciki ne gare mu da muka ji sojajenmu namu sun yi wannan nasara, kuma muna roƙon Allah ya tsare su, ya ba su sa'a. Kuma mu a ganin mu, kaga mutanen gari sun san inda wannan mutane ɗan ta'adda, sun san inda suke lafewa, sun san hanyoyin da suke bi, sun san kuma lokacin da suke zuwa gari, hey, sun san su ma. To in suna ba labarun nan a FDS, kuma su ma FDS suna aiki da hankalinsu da strategy su, wallahi kullum nasara ne za a samu.
Amma wasu 'yan Nijar ɗin na ganin da akwai buƙatar faɗaɗa matakan tsaro zuwa yankin Dosso, wanda sannan a hankali 'yan ta'adda ke yada ayyukansu a cikinsa. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na daga cikin masu irin wannan damuwa.
Abin da ke ƙara tayar muna hankali shine yadda sannu a hankali kuma rashin tsaron ke ƙoƙarin bazuwa a jihar Dosso, inda ko a jiya a Sansankwar an kashe mai garin. An ga abin da ya faru kuma sati wanda ya wuce a Muntseka. Kenan idan ba a ɗauki matakai ba, to kaga kuma bisa ga wannan hanya RNN wadda take ita ce babbar hanyar da ke ci da Nijar, to hakika abun zai bazuwa kuma ya zamanto ruwan dare gama duniya. Kenan abin da ya kawo Doso ya kawo Yamai, kenan kuma abin da ya kawo Motsika hakika ya gama Nijar gaba ɗaya.
Yanzu haka dai 'yan Nijar sun kashe kunne suna sauraron rahoton rundunar tsaro na mako-mako domin samun cikakken bayani kan takamaiman abin da ya wakana a wannan ɗauki ba daɗi da sojojin Nijar ke ci gaba da yi yanzu haka da 'yan ta'adda a yankin na Tera. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.